Allah ya halicci dukkan dabbobi ne, Allah ya ce daga ruwa. Addabatu ismun likulli ma yadubbu alal ardi. Duk abin da ke taka bayan ƙasa yakan ɗauki sunan dabba. Faminhum, Allah ya ce daga cikin dabbobin da suke gudanar da rayuwa a bayan ƙasa, man yamshi ala batnihi, Allah ya ce akwai mai tafiya akan cikinsa. Akwai ko babu?
Akwai.
Wa minhum man yamshi ala rijlain, Allah ya ce daga cikinsu akwai masu tafiya akan kafa biyu. Wa minhum man yamshi ala arba, Allah ya ce akwai masu tafiya akan kafa huɗu. Allah sai ce ya khuluqullahu ma yasha, Allah na halittan abin da ya ga dama ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Akwai kadan doniyan da take tafiya akan kafafu sama da 100, kuma kowane ɗaya yana takawa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Akwai wadda tashi yake. Ya khuluqullahu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Me yasa yake halittar abin da ya ga dama? Saboda shi ganin damansa yana cike da hikima, yana cike da ilimi. Saɓanin kai, idan aka baka dama ka yi ganin daman kan, son zuciya zai iya shiga, rauni zai iya galaba akan ganin damanka. Shi kaɗai ne yake da wannan sifa, Allah. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, sai ce inna Allah yaf'alu ma yasha. Abin da ya ga dama yake yi. Ko annabawa ba wanda aka ba shi dama yayi abin da ya ga dama. Shi yasa wannan mutum da ya ce wa annabi ma sha Allah wa shi'ita, ya ce mishi ataja'alani lillahi niddan, za ka sanya ni kishiya ma Allah? Allah shi ne kaɗai yake yin yadda ya ga dama, saboda cikar ilimi ta kowace fiska, kamala ta kowace fiska, ta waya baya riskansa, hikima ta kowace fiska.